على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen, Allah ya sa bayan mu ta kyau. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta, mu nisance ta saboda albarka annabi. Bawan Allah ne da muke wa addu'a, Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya amsa, Allah ya kuɓutar da shi, alhamdulillah. Sauran ma Allah ya kuɓutar da su don albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، mun yi bayani takaitacce jiya akan maganar istighfari, kuma mun dan faɗaɗa wajen kisan kai. Da yawa akwai littattafai da suke magana mumini da ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa mumini da gangan, akwai hadisai da suka tabbatar Allah ba zai karɓi tubanka ba, saboda waccan aya, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan. To akwai wanda ta yi magana illa man taba wa amana. To tsakanin Allah Tabaraka wa ta'ala da bawa ba ka shiga. Akwai alkhairi da yake sauka daren Juma'a, Allah yana gafartawa mutane. Akwai alkhairi da yake sauka daren Arafa da kuma ranar Arafa. Akwai gafara da Allah yake wa bayinsa daren Lailatul Qadari. To anan da ni da kai ba mu san irin mutanen ba. Da kafiri ya san rahamar Allah yawanta da yadda take bulbulowa, sai ce anya kuwa zan mutu a yadda nake, Allah bai amince min na shiga aljanna ba. Saboda ita rahama ta Ubangiji, misali aka yi don kan mai ɗauka, cikin rahamar Allah guda 100, guda ɗaya ya sako da ita nan duniya, ɗaya da ita ne uwa take rungume ɗanta, tana tausaya mar, yana kuka, ta bashi nono ko ruwa ko madara, ko ta gane cikinsa na ciwo ko wani abu. Da wannan rahama ne tinkiya ko akuya ko saniya ba za ta iya ɗaga kofatanta ta danne ɗanta ba saboda tausaya mar. Balle tsakanin mutum da mutum, Allah ya ajiye rahama guda 99 sai mun ji alƙiyama. Kamar yadda na faɗa jiya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsaye da bawa ranar alƙiyama, ce masa kayi kaza, kayi kaza. Shi yasa ake so a matsayin da Allah ya yi maka ka zama mai rufawa 'yan uwanka asiri. Ba ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ba, ba ɗan uwanka maƙoci, a'a, ko da ɗan uwanka ne wanda ka gan shi ya nemi rufin asiri, alfamar. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Komai kankanta yi mar, tufa ce, abinci ne ɗanye ko dafaffe, wani abu ne ya koro shi, magani ne na asibiti ke nema. Wannan yaron ɗana Nasiru Zango da yake Freedom, Ya buɗe wata sunna mai ƙarfi, ana ta koyi da ita, ya nema wa marar lafiya taimako wajen masu hali, a kawo na asibiti, a kawo na gobara, a kawo na wani abu, kuma baya ci da ceto. Yadda aka bashi haka zai baka, sai kuma ya tabbatar da shaidar abin haka yake baka. Daga baya aka yi ta koyi da Nasiru Zango. In ba ku manta ba, duk bai sauraron Radio Freedom, yanzu kuma duk sauran rediyoyi sun karɓa, amma Nasiru Zango shine waliyin wannan abin wanda da ba a sani ba. To nan da ka rufa ma wani asiri, alkiyama za ta tsaya, ka je da laifukan da yawa, amma Allah ya maka sutura. To wannan sutura da Allah ya maka, wanda kai ma kai ma wani ko kai ma wasu, kai wa kanka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai nuna maka munanan ayyukanka, amma kuma ya nuna maka ya fa yafe maka, ya yafe ma, kuma ka faɗa ya yafe maka. Wa ma mun utiya kitabahu, wa ma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa me wa yanqalibu ila ahlihi Kuma can ya ce ha'umu iqra'u kitabiya ko inni zanantu anni me mulaqin fa huwa fi ishatin fi jannatin
يحاسب حسابا مسرورا. ملاق عالية.
Ka ɓoye laifin, ka ɗaga ladan. Allah ya ma sutura. To muna fata, muna roƙon Allah, Allah ya sa mu cikin waɗanda yake yi wa gafara. Allah ya sa mu cikin waɗanda yake yi wa gafara. Allah ya gafarta mana don albarkar Annabi Muhammad. To duk abin da mutum yake yi, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, kana abubuwanka, ka tuba, ka gyara tsakaninka da Allah, maimakon miyagun ayyuka ka dawo kana aiki nagari. Zinace-zinace sai ka dawo wajen iyalinka, shaye-shayen giya ka watsar, ka dawo ruwan da kake sha ko lemo ko kununka. A kisan mutane da kake yi, kila lokacin kai ba musulmi ba ne, ka dawo ka gyara tsakaninka da Allah. Shakiyan Makka, kafiran Makka sun ce da Annabi, to kana ta cewa wanda ya bauta wurin Allah ba Allah ba, Allah ba zai masa gafara ba, wanda ya kisan kai Allah ba zai masa gafara, wanda to mutum mun yi wannan shine sai Allah ce a'a, illa man taba, sai wanda ya tuba. Ko da kana yin, idan ka tuba, kai imani, kai aiki na gari, Allahu akbar, fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin. Miyagun abin da kai, Allah sai canza maka su daga miyagu ka koma aikin lada. Wa kana Allahu gafurar rahima. Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara ne, ba gafara ne ba, mai yawan gafara, rahima, Allah mai yawan jin kai ne. Allah ka ji kanmu.
Amin.
Kuma Allah ke mana gafara.
Amin.
To da ka yan uwa musulmi, mu yawaita wa gafara ga iyayenmu, mu yawaita neman gafara wa iyayenmu. Akwai wani bawan Allah da mahaifiyarsa ta rasu kwanan nan, mai kamfanin Max Air, ya yi abubuwa da yawa saboda mahaifinsa can da ya rasu, kuma ya rasa mahaifiyarsa. A cikin tambaya da yake min, na je masa ta'aziyya a Katsina, Alhaji Dahiru Mangal mai kamfanin Max Air, nake ce masa, yake cewa malam, me ya kamata mutum ya dai sani tun bai sanni ba yawa iyayensa? Tambaya ce dai kawai, don dai kaga almajiri kuma dai baya tashi baka tambaye shi wani abu ba. To lokacin da mahaifinsa ya mutu a wancan, mataimakin shugaban ƙasa, wannan Galadiman, Wazirin Adamawa ko Atiku Abubakar, yana matsayin mataimakin shugaban ƙasa, tare muka taro shi, ya zo ya masa ta'aziyya. Yanzu kuma daga baya kuma gyatumar ta rasu, yake cewa me za a yi? Sai a haƙa masa rijiyoyi. Sai na ce ma to a sa karatu ma mana a cikin radiyo da talabijin na Katsina, Allah ya ba ta ladan abin da aka karanta. Sai ce ku a yi. Yanzu haka a Katsina, alhamdulillahi, ana sa karatun nan talabijin da radiyo da niyyar abin da aka ji na alkhairi, Allah ya kai ladan kabarin mahaifansa. To Allah ya kai ladan kabarin iyayenmu. Duk abin da za ka yi daidai gwargwado, ka yi abin da za ka ja wa iyayenka alkhairi.
Yan randa ce ka dasa, a zuba ruwa jarka ɗaya ko biyu, ka sa moɗa da ɗan fefe, duk wanda ya sha Allah ya maka albarka, ya ke lada kabarin iyayenka, Allah ya maka kaza. Wani bawan Allah ya gamu da ciwo na ƙuraje, ya yi addu'ar, ya yi addu'a, ya yi maganin, ya yi maganin kai, bai ya yi magani da yawa, sai mafarki, sai wata baiwa Allah ta yi mafarki cewa a gaya mar ya sami inda mutane suke da buƙatar ruwa, ya tona rami, ya zuba ruwa, ya samo sandararriyar kankara ya sa a wajen ta ɗan yi sanyi, ana ɗiba ana sha. In Allah ya yarda sai Allah ya bashi lafiya kan wannan ciwon. Ai da ya haka ba a yi sati ba ɗaya guda ba, Allah sai bashi lafiya. Kuma wata ta zo gurin Annabi, ko wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, da me zan wa mahaifiyata sadaka? Annabi ya ce, alayka bil ma, na hore ka da sadakar ruwa. Kai sadakar ruwa ga mahaifinka, kai sadakar ruwa ga mahaifiyarka, kai sadakar ruwa ga wani naka. Wato da mutane sun san alkhairin ba da ruwa, da mutane sun san alkhairin ba da ruwa, wai da ba haka ba. Arziki ne ba ƙarami ba. Allah zai ce da bawa ranar alƙiyama, to watakila wannan bawan ma ko ya samu ya ƙetare, har ma Allah zai magana da kai, watakila ka ɗan takaita ne a wani abu na alkhairi. Istasqaituka falam tusqini. Allah ce, bawa na, na nemi ka bar ruwa in sha, baka bani ba. Ce, Ubangiji, yaya zan baka ruwa, kai ne ubangijin talikai? Allah ce, bawa nawa ne ya nemi ka bashi ruwa, baka bashi ba. Da ka baki, da ka samu ladan a wajena, ni nake neman ruwan. To kar a yi rowan ruwa. Allah ya baka rijiya ana zuwa ana ɗiba, ya baka famfo ana zuwa ana ɗiba. Kai kansula ne, yi ƙoƙari a cikin aikin da za ka yi na kansula, yadda mutane suke yawon nan babu ruwa, ko rijiya ɗaya biyu kai, kai nasara. Shugaban ƙaramar hukuma ne kai, inda mutane suke jan ruwa a jaki, a ɗaura wa jaki igiya a guga, sai an kore jakin ya jawo ruwan, yi ƙoƙari ka yi musu tuƙa-tuƙa. A'a, tuƙa-tuƙa ka samu ana yi, yi ƙoƙari ka ja musu ruwan famfo. A'a, ɗakin magani ne ake sha na gaggawa, yi ƙoƙari ka yi musu ƙatin asibiti inda ma mutane za su kwanta. Duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hore ma, yi ƙoƙari ka yi, ka ƙara bunƙasawa, za ka sami yardar Allah. Allah ke mana gafara. To man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Duk wanda ya istighfari ya dawo ga Allah, abubuwan da kake yi ka haƙura ka bari, ka ce Allah na tuba, Allah ya fi maka. Akwai bawan Allah Zazana, Zazana wani babban maroƙi ne, mawaƙi. Idan yana waƙa, in ka zo wucewa sai ka tsaya. Kuna ji ai mai Shata kirari ko ina ko kanin Zazana ko ɗan uwan Zazana. Ai Zazana wani bawan Allah ne, wani mawaƙi ne. Wata rana yana cikin waƙarsa, ‘yan binni, samari, ‘yan nishaɗi an haɗu, sai Abdullahi ɗan Mas'udin ya zo wucewa. Abdullahi ɗan Mas'udin sai ya ɗauri rigarsa, sai ya rufe haka fuskarsa, sai ɗan toshe kunnensa, sai ce, kai, wannan murya ina ma karatun Ƙur'ani ne. Sai ya wuce. Sai Zaza ne ya tsaya, sai ya kira su, ce, wannan waye? Ce, ai sahabin Annabi Muhammadu ne. Me ya ce? Ya ce cewa ya yi wannan waƙa ina ma karatun Ƙur'ani ne. Sai fasa gangar, sai fashe da kuka, sai tafi ya rungumi ɗan Mas'ud, sai suna kuka tare. Ina cewa, yaya ba zan so wanda Allah yake son sa ba da manzon Allah? Shi ma ya rungu ya ce, ni kuma ya zan so wanda ya zo kusa da Allah da manzon Allah? Ya musulunta, ya daina duk wannan abin da yake yi. Har ma a hadisi wata ran za ka yi karo a ce an Zazana, an karɓo daga Zazana kaza da kaza, har a zo ga Annabi Muhammad.
To duk wanda ka gani ya zama kaza, ya iya ƙoƙari tsakaninsa da Allah, ya kyautata tsakaninsa da Allah, ya yi biyayya tsakaninsa da Allah, Allah ya kai shi wannan matsayin. Yanzu duk inda ka samu wani gangaren ɗin Alƙur'ani, mai karatun Ƙur'ani, da farko sai da ya zama almajiri, ana tafiya ya zama kaza, har ya zo ya zama yadda ya zama. Haka neman kuɗi, da sai da ya zama yaron wani, ya sha wahala yi wannan, a ƙarshe ya zama yadda ya zama. To haka ma malanta. To wannan ne yasa muke kiran musamman yan uwa almajirai masu yawan kafirta mutane. Yau ka ce wani kafiri ne, gobe ka ce wani kafiri ne, yau ka ce wani kafiri ne, gobe ka ce wani kafiri ne. A'a, ai hatara, ai hatara. Kalmar kafirci tana da wahala ga mai cewa la ilaha illallah. Babu annabi sallallahu alaihi wasallama yana yaƙi Usama, kowa ya san matsayin Usama a gurin Annabi Muhammad. Suna yaƙi, ya ɗaga takobi zai maka ma wani kafiri, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasul. Zai ce na ya kake, sai ku yi maka mar, sai ya gama da shi. An gama yaƙi, ya zai ce ya Rasulullahi, na yi wani abu. Ya ce mai bari? Ya ce na ɗaga takobi zan sa ruwa ne, ya kalmar shahada. Ya ce sai kai masa mai? Ce sai na kashe shi. Annabi ya ce ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ai yayi ne domin ya kare kansa. Annabi ya ce ka tsaga zuciyarsa ka gani? Ya ce ya Rasulullahi, a nema min gafara gurin Allah. Ya ce yaya zan yi da kalmar la ilaha illallah da ya faɗa? Kai me ka zama, me ka faɗa ka zama musulmi? To shi yasa ka ce da mutum mai sallah kafiri, kai babban aiki ne. Wataƙila sai dai kai abokin tarayyar Allah ne, ko tare kuka yi mulkin, kana ba Allah shawara? SA ne kai na Allah, yana shawara da kai? La ilaha illallah nan da ita ne sama da ƙasa suka tsaya. Da Abu Jahil ya ce la ilaha illallah, da ya tafi aljanna. Da Abu Lahab ya ce la ilaha illallah, da ya tafi aljanna. Walid dan Mugira, wanda saboda tsananin rashin kunyarsa da yake wa Annabi, Allah ya ce da manzo Allah wala tudi kullu hallafin hallafin ice mahinin hammazin masha'in binamimin manna'in lil khairi mu'tadin asimin utillin ba'da zalika zanimin. Tambari tara Allah ya dora masa na ne. Da ya ce la ilaha illallah ya tafi aljanna. To yan uwa, musamman yan uwan masu wa'azi, wani yana fusata ya fushi, kowa kafiri ne, kowa mushriki ne, ko a'a, ka tsaga zuciyar mutum ka gani. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Yan uwa, mu daure irin waɗannan ranaku na Ramadan masu albarka, mai taiwa iyayenmu addu'a, mai ta neman gafara. Kada mu tsaya mu ce za mu yi ta zagin gwamnati. Mun zagi gwamnati ma, to ka jefa agwagwa cikin ruwa. Gwamna ka zaga, ya fito yana tafiyarsa da jiniya da komai, kana kaucewa a guje. A to me kai? Gara kamar addu'a ma Allah ya shirye shi. A kansila ne ko shugaban ƙaramar hukuma, me naka na zagi? Allah ya shirye shi, ya dawo da shi hanya mai kyau, ya yi maka aikin da zaka ji daɗi. A shugaban ƙasa ne, wani mulkin ba za ka san shi ba sai ka shiga. Da za a baka kujerar aro a ce ka ɗana, da kanka za ka gudu, ka ce tafi ƙarfinka. Saboda duk wanda ya zo so yake ka ce masa eh, kar ka ce mara a'a. Da wanda zai ja surar Yasin ka shigo ofishinka, da wanda zai je suratul Kahfi ka shigo ofishinka, da wanda zai je Farki da Nasi ka shigo ofishinka, da mai tsafi da mai agumu. Haka fa duk ake bulbule waɗannan masu mulkin, sai kaɗan daga cikin mutanen kirkin da suke son zuwa wajensu don neman alheri. Wani kan ya shigo ma sai ya sa laya a bakinsa, saboda duk abin da zai gaya masa ya ce to, ko da zai hallaka oho. To mulki ya riga ya zama haɗari.
Shi yasa Annabi ya sa wa mulki suna guda biyu ko uku. Kun san mulki? Suka ce, ya Rasulullah, menene? Ya ce farko farko zargi, farko zargi. Na biyu da na sani. Na uku azaba ranar alkiyama sai wanda ya adalci. Yanzu da za a yi min wani naɗi, yau in zo da wannan rigar, gobe in zo da wata, sai wani ya laɓe ce kuɗinmu ne. Ko ba haka ba ne? Eh, ba yadda za ka yi da shi kuma, babu yadda za ka yi da shi, dole ka haƙura. To farko zargi, duk abin da ka yi sai a ce sata ka yi. Na biyu, wallahi in ka je ka kwanta sai ka dinga cewa kai, da na sani da ban yi ba, saboda wani ya dankara uwarka ko ubanka bakan magana. Sai an kwakulo yadda ubanka ma ya zo ko yadda aka auri uwarka, a gaya ma wani, a bashi kuɗi ya je shiga radiyo ya ma kaca-kaca. To farko zargi, na biyu da na sani, na uku azaba ranar alkiyama. Shi yasa kamata yi masu mulki su yawaita istighfari, masu mulki su yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammad. Na'am.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا
kirama. Walladhina la yashhaduna zura, waɗannan da ba sa ainihin shaidar zur, shaidar ƙarya, shaidar ƙarya, baka nan baka a saurara, baka ji ba, baka gani ba, a zo a koya ma ga abin da za ka ce. To mumini na gari ba zai yadda da wannan ba, ya je ya ƙarya a wajen mai shari'a don ya kuɓutar da azalimi macuci. A'a, ba zai wannan ba. Wai za marru bil lagawi marru kirama, idan sun zo wuce inda ake yasasshen zance, inda ake ta'adi, inda ake barna, inda ake abubuwa wanda addini baya so, sukan kau da kansu, ba za a yi da su ba. In kuma suna guri za a yi, za su tashi. In kuma ya zama larura sai sun zauna, to ba za a yi tare da su ba. To waɗannan ana jan hankalin mutane. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama har matsayin da yake da shi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, Annabi idan yana zama, in ya zauna guri, in zai tashi sai ya ce subhanaka allahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Matar ta tambaye shi, ya ce duk inda aka zauna yana yiwa a yi wasu kalmomi waɗanda ba su dace ba, to ka fara ta wannan kalmomin idan za ka tashi, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Shikenan, abubuwan da kai faɗa a bakinka yan ƙananan laifukan Allah ya gafarta ma. Amma yi da mutum da ƙage sai ka yi babban istighfari, kuma shi mutumin da kai wa shi ma yafe maka. Wato yan uwa, dukkaninmu gaba ɗaya ba masu sabo ne, Allah kuma mai gafara. Saboda to shaidan yana nan da zuciya, kai kuma mai wa'azi ma, irin wannan wa'azin na zamani na ƙarfi da yaji sai an kai mutum wuta, ƙarfi da yaji sai wani ya ce shi dan aljanna ne, kai ya kai ka wuta da ƙarfin tsiya, shi kuma ya fada aljanna shi ma da ƙarfin, shi kuma aljanna da ƙarfin tsiya. Ku duba Annabi Yusuf alaihi salam, hawan hawa. Annabi Yusuf annabi, babansa annabi, kakansa annabi, ‘yan uwansa bayin Allah, mai arziki, mai mulki, da ya zo ban kwana da duniya mai ce? Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-ahadith. Allah ka sanar da ni, Allah ka zake min da mulki. A ba Annabi Suleiman ne wancan. Yace Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya ce wa allamta min tawil hadis ko? Allah ka sanar da ni fassarar mafarki. Anta wali fi dunya wal akhirah. Allah kai ne majibincin al'amurana a duniya da lahira. Annabi Yusufa sai sun kui da kai, sai ce Allah tawaffani musliman. Annabi dan annabi jikan annabi irin Annabi Yusuf, tawaffani musliman, Allah ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqini bi salihina, Allah ka haɗar da ni cikin mutanenka na kirki. To yau wani ya hau mumbari a masallaci, ya ɗau lasfika ta wa'azi, ya shiga radiyo, ya shiga talabijin, ina cewa wani kafiri ne, wani mushriki ne, kar ku bi sallah, kar ku yi kaza, wani dan wuta ne, mu ne yan aljanna. A ina ka samu wannan karatun? Kai hattara, kai hattara. Kul a gaya mu bayina, la taqnatu min rahmatillahi, kar ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Kai mai bautar Allah, ka kai ƙarshen bautar la ilaha illallah, an ji ta ka cika da ita. Shi wanda kake tozartawa ka ɗauke shi kafiri mushriki, kana nan lokacin da ya mutu kaji ya ce shi kafiri ne, kai kuma ka yadda. Kuna ta tara mutane zamani da dukiya, kun fi malamanku dukiya, kun fi iyayenku dukiya, malaman da suka koya muku karatu ma kun fi su. Ana muku kabbara wajen karatu ya zama kamar wajen taron siyasa, ana wa malami kabbara, ana wani ihu, kai ka ce wurin taron siyasa ne. Almajiri ne kai, yanda yaushe ka zama malamin ma? Wanda wani abin kunya yanzu ba mu da shugaba, ba mu da shugaba. A ce wannan shine shugaba mai ba da fatawa ta addinin musulunci tun daga Enugu har Sokoto, mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. A'a, ba ɗan izalar Kaduna ba, ba ɗan izalar Jos ba, ba ɗan ɗariƙar Tijaniya ba, ba ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ba, ba ɗan ɗariƙar Arusiya ba. A'a, dukkaninmu mai cewa la ilaha illallah. Waye shugabanmu? A'a, karka ce babu. Wanda in yayi magana mun yadda. Sauƙi sarkin musulmi, shi ma da zai ce an ga wata, an wani ya burtse a makarantar sai ce ba za mu yadda ba, sai su fito ce malam ya ce ba za a yadda ba. Shi malam shi ne nasa, sarkin musulmin ba nasa ba ne. To dole muna so ba masu sai ka tsaye da shugaba wanda zai ce tsaya nan, tafi nan, je ka nan. To kowa ya yi karatu yanzu, ya je Masar, ya je Sudan, ya je Saudiya, ya je Malaysia, ya samo dokta, ya zama dokta, ya zo unguwar. A unguwarsu gaba ɗaya, duk gaba ɗaya sallah ce ake yi ta tsofaffin malamai. Shi kuma ya je ya iya larabci, kuma zai iya magana da larabci. To ya za a yi a san shi tunda ya dawo ya zama dokta? Ga makarantunsu duk, ga malamansa na awwal ma yajibu alal mukallafi, su malamansa na ahlari shimawi, ga malamansa can a can na Iziya, ga wani malamansa can na risala ma. To amma shi yanzu ya dawo ya zama dokta, ya za a san shi? Sai ya samu shago, sai fara jin 'yan samari yara don ya koya musu karatun ƙur'ani, ƙira'a. Alhamdulillahi rabbil alamin, su kuma su amsa. Can kuma zaki alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin. Ya fara musu karatu kamar balarabe, suka ji daɗi. To sai ya fara ƙin zuwa masallacin anguwar sallah, sai ya samu tabarmi ko da guda biyu, sai ya samu ɗan sutura ya sa a gaba, sai su bi shi sallah.
Daga nan sai ya fara janye su daga masallacin, sai kuma ya sallar magariba, ya yi ƙira'a mai daɗi, kuma haka gaskiya ƙira'a kuma ta yi. Daga nan sai a fara cika, sai a fara raba masallacin da na unguwa da nasa. To daga nan in ba a yi sa'a ba, sai hasada kuma ta shiga, sai ka je da wancan masallacin da wannan masallacin kuma ba a jituwa, kuma shaidan sai ya zo sai ya aiki. Dama haka yake so, sai ya raba kawunan. Da ka fito sallah zama za ka kana lazimi har sallar isha'i. To yanzu da ka fito sai shaidan ya ce to a fito waje ma dan tattauna. Da ka fito waje kuma sai ku fara zagin liman, sai ku fara bakaken maganganu. Daga nan abu ya ɓaci. Shi sa haga yanzu har ma masallaci da wani masallacin yanzu har rigima ma ke yi, sai an je gurin DPO. Wannan zai sallar juma'a ƙarfe 1, wannan zai yi ƙarfe 1:30, wannan zai yi ƙarfe 2. Wannan abin kunya ne. DPO kila ma ba musulmi ba ne, shi zai zo ya sa ku a gaba. To Ustaz me kace? Ustaz me kace? Ustaz me kace? An ji kunya. Karfe nawa kake sallah? Ce ƙarfe 1. Ce to algata malam kaifa? Ce to mu za mu yi 1:30. Malam kaifa? Ce za mu yi ƙarfe 2. Saboda unguwa unguwa ɗaya ce, amma masallaci uku ne a wurin. Kowa ya yarda shi liman ne, kowa ya yarda. Ga na gargajiya, liman na asali, Allah sarki. Ba abin bai je ƙasar waje ba, bai iya larabcin ba, amma fa ya san ƙur'anin. Kuma in ka ajiye masa Iziya, Risala, Askari wa Muhtasar, zai karanta kuma ya karantar. Kila ma ɗaya wancan limamin ya yi karatu a nan. Ga su nan muna gani suna karatu wajen liman, amma ba sa bin sa sallah. Wallahi ma abin mamaki, su je su ɗau karatu a wajen liman, amma in zai sallah ba sa bi. To irin waɗannan abubuwa, yan uwa almajirai waɗanda suke tunzura su, mutum ya san dai amsar da zai ba Allah ranar kiyama. Allah kiyaye mu. Wai za mu rubi lagawi maru kirama, za su kau da kansu, ba ruwansu, ba sa shiga cikin abin da Allah baya so. Na'am.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما
وعميانا. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم, mutanen kirki su ne waɗanda idan aka ambaci Allah cikin Alƙur'ani, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce, ba sa faɗuwa ga wannan suna kurame makafi. A'a, za su ji Alƙur'anin cika, amma dai abinda Allah ya faɗa gaskiya ne, muna yi, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Ya girgiza kai tafiyarsa, ko ya zauna a tashi da shi, ko ya ce Allah mun tuba, wannan mai wa'azin kamar da ni yake, ya yadda cewa abin nan da ake ɗin nan gaskiya ne. To Allah ya ce idan sun ji ayar Qur'ani suna masu sallama wa Allah, sannan kuma suna addu'a ga 'ya'ya. Kowa yana so Allah ya bashi zuri'a ɗayi ba. Kowa, Allah ya kiyaye ka haihuwar da ɗanka zai dinga fatan ka mutu ya gaje ka saboda ka tara kuɗi. Allah ya kiyaye ka sharrin ɗan da ba ka da lafiya za a kai ka asibiti a ce miliyan 1, ya ce miliyan 1, wannan an kwashe mana kuɗin gado. Wallahi ba za a kai shi ba, a samo sabara a ji kamar. Wallahi suna nan, a samo tazargade ku ba shi ya sha. Wani ma zai haɗa baki da ɗan uwansa ya ce ya yi bacci, e safulo ka danne shi, danne shi da kyau. Da ya mutu kuma ya fice inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa ƙarya yake ba, sun kashe uban saboda me? Ya ci gado. To yi addu'a, ba wai ka auri mace kyakkyawa ba, ba ka auri yar wane ba, ba a yi biki a cashe ba, a'a, yi ƙoƙari ka yi addu'a kamar yadda Alƙur'ani ya gaya ma, ka nemi zuri'a mai albarka.
Ba 'ya'ya ba, zuri'a mai albarka wanda za ka tuna ubanka yana kabari, rabbi gafirli wali walidayya, kai yana ma da rai, Allah ka yi min gafara, Allah ka cikin babana, Allah ka cikin babata, wal mumin, ka haɗa ma kowa da kowa. To ga mutanen kirki da Allah ya siffanta su, su wane ne? Wallazina ko?
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Imama. Wallazina yaquluna, mutanen kirki su ne waɗannan da suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun. Allah ka arzuta mu da sanyin ido. Lokacin saduwa da iyali ana bismillah, Allah ka jinsanta daga shedan da kaza da kaza, zan jirmi shedan ma da kaza. Idan Allah ya taimake ka ta ɗauki ciki, ɗan ba zai zo da siffar aljanu ba. Allah zai kiyaye shi shafar aljanu. Za ka haifi ɗa mai albarka. Amma kuma wayaya ma ka auro uwar ne tukun? Da wani kuɗi uwar da ka auro ta tukunna, da wani kuɗin ka auro ta? A kai za ka baka, kai ne alƙali, ka fi kowa sani sadakin da ka bayar da kayan. Kuma yaya take? Ta gari ce ko furen juji? In ka a juji za ga fure ya fito, fulawa mai kyau, amma a cikin kashi. Yaya ka tsaya ka duba? Saboda jijiya tana naso. Yaya take? Akwai auren cin gado, uban ya tsufa, barin aure ta, ta ci gadon ubanta zan more. Akwai aure na gara, ana kawo gara daga gidansu har da mota. Akwai aure na jari, in dai na aure ta dan tafiye-tafiye da nake, babanta zai bani kuɗin jari, zai ƙara min, dan na san zan gaya mata mu dinga ma tafiya tare da ita. Akwai aure na Allah da Annabi. Rabbana, ya Ubangijinmu, hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun. Akwai aure na Allah da Annabi. Allah ina so, ina son kyakkyawa, Allah ina son mai hali, ko da ba mai kyau ce amma mai kyan hali. Waj'alna lil muttaqina mai Imama.
إماما.
Allah ka sanya mu zama abin koyi ga 'ya'ya masu albarka. Ɗan da za ka yi matsawa ko ya ga canjin fuskarka ya shiru. To demokuraɗiyya shakiya ta jawo wasu abubuwa da yawa. Yanzu kana wata siyasa, ɗanka na wata siyasa. Idan ba a yi sa'a ba, uban ya ce kaza da kaza, sai ɗan ya shiga ya ce ab, waɗannan da suke cewa kaza da kaza digigin tsufa ne, sun tsufa. Da ubansa yake, uban ya tsufa wai, ko bai kama suna ba. Ko kuma siyasa ku ɗaya, in ka yi magana kaza da kaza, saboda ka san jiya da shekaran jiya da yau, sai ce ko da yake da mai magana kaza ya ce kaza, amma mu a zamanance ba za mu yadda ba. Demokuraɗiyya kenan. Yi ɓarin kwa demokuraɗiyya kenan. Ai Allah da ikonsa. Malam mai hattara, Bature ya yi shegantaka. Eh, Bature ya yi shegantaka. Duk inda ka ga musulmi yana rena ɗan uwansa musulmi, yana masa mugun fata, in ka bi a hankali a hankali, ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati shaytani. Dan taki ne kaɗan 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 ake bi har a samu ƙaton. To sai mun yi hattara. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ka roki Allah ya baka 'ya'ya na gari wanda zai tuna da kai ya maka addu'a.
In ya ga ranka ya ɓaci, ya bar abin da baka so. Idan ya ga hankalinka zai tashi, ya ce, "Baba, me ya faru?" To ka yi haƙuri. Wakhfid lahuma janaha zulli ko min rahama wa qul rabbi irhamhuma ko kama me kama rabbayani sagira. Duk abin da zaka yi wa ubanka, wallahi ka nuna, "Baba, ban fa isa ba." Duk abin da zaka yi ma uwarka, ban fa isa ba. Abdullahi Umar dan Umar ya ga wani ina kewaye Ka'aba da babarsa a baya, mahaifiyarsa a baya. Sai ya ce, "Ya dan Umar, ka ganta? Mahaifiyata ce, na saka mata." Ya ce, "A cikin 100 ba kai ɗaya ba. Allah dai baka wannan ladan." Wasu sun zo sun musulunta wajen Annabi Muhammadu. Sai manzo Allah ya ce musu, "Ina labarin wata mata a cikin ku ne wadda ta yi gudu saboda maƙiya sun faɗo muku gari?" Ce, "Ya Rasulullah, ai wance ce mai kaza kaza." Ya ce, "Allah ya gafarta mata." Wato maƙiya ne za su kawo hari garin, ba doki ba abin hawa, sai ta ɗauki uwarta ta rungume ta har ta fita, har gari ya waye, tana bin sahara, tana haɗa ƙafarta da ƙafar uwar saboda zafin rana, sai da suka tsira. Allah sai ce ya gafarta mata. To duka dai waɗannan abubuwa ana roƙon Allah ya ‘ya'ya na gari. Amma kar ka yi mamaki, kana bin Allah ka samu ɗa ba na gari ba. Annabi Nuhu alaihi salam, ɗansa Kan'ana ba na gari ba ne, kuma gashi ɗan annabi. Suna nan da dama. Allah yana fidda mai rai daga matacce, matacce daga mai rai, ko ba haka ba ne? Allah yana fidda ƙwan kaza matacce daga kaza mai rai, ya fidda ɗan tsako daga mataccen ƙwai. To Allah yana fidda mara kirki daga jikin mutumin kirki, kuma ya fidda mutumin kirki daga jikin mutumin banza. To kai fata Allah ya ba, wato su 'ya'yan addu'a ma ake musu. Kar ka tsine wa ɗanka don yana shan giya. Kar ki tsine wa ɗanki don yana caca. Kada ka tsine wa ‘yarka don karuwa ce. Kar ka tsine wa ‘yarka don karuwa ce. Kar ka tsine wa ‘ya'yanka don suna abin da ba kyau. Kada mu tsine ma ‘ya'yanmu don ba su da kirki. A'a, addu'a ake musu ta alkhairi. Bakinka reza ne, ya fi reza kaifi. In kai addu'a, Allah zai amsa. In kai addu'a, Allah zai amsa. Idan ka mutu baka da mai maka addu'a, ya za ka yi? Dan ɗanka ya sha giya, dan ɗanka na shan ƙwaya, dan ƴarka tana karuwanci, dan ƴarki na karuwanci, ba a tsinewa. Yi mata addu'a. In ta zo ta kawo kaya da azumi, tana shigowa, ki ɓata rai, shi ma uban ya ɓata rai. Shi ga ta nan, ɗan ɗauri fuskar ki. Salamu alaikum. Hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi. Eh? Wace ce? Ke? Fita. Fita daga nan. O, ta ce a ƙyale ta mene? A dama ƙwai ne na kawo da madara da ganyen shayi. Ke, ba a so. Fita! Tana tashi tana juyawa. Ce, "Allah, Allah, Allah, Allah kai mata albarka, Allah ka shirye ta." Ta dan wayo haka, ke ki fita aka ce. Tana juyawa, "Allah ka shirye ta, Allah ka mata albarka, Allah ka shirye ta, Allah ka mata albarka, Allah ka shirye ta." Can uwar ta ce, "To tsaya ina zuwa. Alhaji, kai haƙuri." Ita ma uwar ta shiga addu'a. Allah ga 'yata, Allah ga 'yata, Allah ga ɗana, Allah ga ɗana. Haka ake yi. Ba fata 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 ake yi ba. A yi haƙuri, addu'a. Suna cewa, Ubangiji ka ba mu ‘ya'ya na gari, waj'alna lil muttaqina imama, kuma ka sanya mu zama abun koyi ko da nan gaba. Na'am. To ga wannan muka lissafa. Illa man taba wa amana wa amila wallazina la kaza, wallazina la kaza. To shine yanzu sai aka faɗi tukuicin da za a ba su. Waɗannan mutane, me za a ba su?
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية
Wa salama. Ula'ika, masu wannan siffa, sun yi zinar sun tuba, sun yi tsafi sun tuba, sun kashe rai sun tuba, sun yi kaza sun tuba, sun je inda ake wasan banza sun kau da kai, sun yi kaza, sun yi kaza, duk sun dawo ga Allah gaba ɗaya, sun roƙi Allah ya ba su ‘ya'ya masu albarka. Allah ya yi zo da gurfata, su ne ake ba su daraja maɗaukakiya, suna first class a gidan aljanna. Ko nan ka shiga jirgin sama, akwai first class, akwai business class, akwai na kowa da kowa, duk tare dai za a tashi, amma kowa da irin gwargwadonsa. To kowa da irin gwargwadon yadda yake bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bima sabaru, haƙurin da suka yi tsakaninsu da Allah da biyayya da suke wa Allah. Wa yulqauna fiha tahiyatan wa salama. Alƙiyama tana tsayawa sai Allah ya ce ku tafi aljanna, na gafarta muku. In Allah ya ce tafi aljanna, ba wanne zai nuna ba, tafiya ba kai kawai kawai, sai daga zuwa Tijjani Bala sannan da zuwa Tijjani Bala. Allah ya sa mu a ciki. Kai ma ka shiga ciki, kai ma ka sa bakin ka, ka ga kun yi dariya da ana magana wuta kun yi shiru. Yanzu daga jin magana aljanna kowa ya yake baki. Allah ka ba mu, kuma Allah mun tuba, Allah ka yafe mana dan albarka annabi. To ila qurbiya tahiyyatan wa salama, da ka doso aljannar ba cewa za a yi ga gidanka ba, a'a, Allah ya sanar da kai, mala'iku su maka maraba, matan da Allah ya shirya maka waɗanda kake da su a duniya kana tare da su, in sun Allah ya kaddara matanka ne a gidan aljanna, fallar hannu. In kuma mijinta ya mutu ta aure ka, wataƙila a cikin aljanna Allah ya zaɓa mata ko kai ko mijinta na farko da dai makamantan wannan, ko ya ba ku mai kama da ita, ko kuma ba ma kulli a gidan aljanna. Wanda za na ma fi sudurihim min gillin, babu kulli cewa ka auri matata ko na aure maka mata, babu wannan gidan aljanna. In Allah ya baka aljanna ya mantar da kai komai, duk wani abin bakin ciki babu shi. Salama sai salaman salama. Allah ka datar da mu aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana ba da aljanna da rahamarsa, amma ana raba aljanna gwargwadon yanayin ibadarka. Yanzu da wanda zai nafila raka'a biyu, da wanda zai huɗu, da wanda zai shida, da wanda zai takwas, da wanda zai 10, da wanda zai 20 ma, ai ba za su zama daidai da mai raka'a biyu ba ko? Kowa da irin yanayin yadda yake bauta ma Ubangiji. Na'am.
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Kama khalidina fiha, suna masu dawwama cikin gidan aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna har abada ba zai fita ba. Allahu akbar. Ba bakin ciki, ba da yawo, ba face majina, ba jinin haila, ba ɗaukar ciki, ba yaji, ba a saki. Kullum a cikin hasken Allah ake. Allahu akbar. Khalidina fiha hasanat mustaqarran wa muqama. Ma dalla da gurin zama na ibadur Rahman, ma dalla da wannan gini na Allah. Gidan aljanna gini na Allah na kun fai kunu, gidaje ne na dinare da azurfa da zubar da yaƙutu. Wata rana uwar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a sai da Khadija radiyallahu ta'ala anha, manzala yana zaune, sai Annabi ya ce, "Khadija, ga mala'ika Jibril ya ce Allah yana gaishe ki." Ta ce, "Wa minhu salam." Ita ma ta miƙa gaisuwa. Wannan isa ta kai. A sai da Aisha wata kuma da Annabi ya shigo ta ce, "Ya fara na ganka da wani akan wani mutum akan farin doki mai kama da wani." Sai ce, "Kin gan shi?" Ta ce, "Kwarai na gan shi, kuna tsaye kuna magana." Ya ce, "Ai mala'ika Jibril ne." To sun isa isa su ne wa radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ka yarda da mu, ka yafe mana, ka yi mana albarka. Sura tana son ta kare. Tun karatun bara da mutum ya zama dama ana so a gaya maka wa'azin farko da ƙarshe, wa'azin farko da ƙarshe, wa'azin farko ka ji ko baka ji ba, Ga ta nan. Na'am.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون
Lizama. Qul, Allah ce musu Muhammad, ma ya'ba'u bikum rabbi laula me, laula du'a. Magana ma yake ta. Qul, ce musu mutanen Makka, ma ya'ba'u bikum rabbi, wannan zaman da kuke yi, Ubangiji na tabaraka wa ta'ala ina ruwan su ma da ku? In ba dan ma ibada da kuke ba, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. To faqad kazzabtum, waɗannan sun yi imani, ku kun fanɗare ba ku ba da gaskiya ba. Faqad kazzabtum, kun ƙaryata alqur'ani. Fa sawfa yakunu lizama, lalle azaba za ta sauka gare ku a nan duniya, a karkashe ku, alƙiyama ta tsaya, ku dawoma cikin wutar jahannama. Sura ta ƙare. Kuskuren da muka yi tun daga bara zuwa bana, Allah gafarta mana dan albarka annabi Muhammad. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waɗannan harfa guda uku, da ɗa, da sin, da mim, Allah ne san abin da yake nufi da su. Tilka ayatul kitabi, wannan ayoyi ne na Alƙur'ani mai bayyana gaskiya daga barna. Ina nuna maka wannan halal ne ka bi, ina nuna maka wannan haram ne ka guje shi. To shi Alƙur'ani da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yana murna, yana farin ciki, shine annabin ƙarshe, al'ummarsa ne al'ummar ƙarshe, al'ummarsa sun fi kowace al'ummar annabawa samun tagomashi. To yaya suka ƙi ba da gaskiya? Annabi ya ce, kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Ya Rasulullahi, wa zai ƙi shiga aljanna? Annabi ya ce, wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min za shi wuta. To ƙememe yana sawa Annabi ransa yana ɓaci. Ya zai zo yana wa'azi a jefe shi? Ya zai zo ina wa'azi a sa Abu Jahal a tufa masa miyau kamar shi? Ya zai zo yana wa'azi a ce ƙarya yake? Yaya yana wa'azi a ce Ƙur'ani sihiri ne ko waƙa ko bokanci? To sai Allah ya ce masa, ya haƙuri Muhammad. Me ya ce ma?
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا
مؤمنين. Allah ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la'allaka bakhi'un nafsaka, zaka halaka kanka ne. Kana ta wa'azi, kana son su shiga aljanna, kana nisanta su daga wuta. Shi Annabi yadda yake, idan aka hura wuta yanzu a nan, kana ganin wasu ƙwari ai suna towa ko? Eh? Suna towa. Wani garin ma abin da sai faɗa cikin wutar ko? To shi manzo Allah ga wuta a wurin, amma haka yake, kar ku shiga, kar korewa yake, kar ka shiga, wuta ce, kar ka shiga, mutuwa ƙona ta, kar ka shiga. Haka yake korewa, kada ka shiga wutar. Aljanna yake nuna ma, yi kaza ka tafi aljanna, yi kaza ka sami yardar Allah. Haka yake nuna ma Annabi Muhammad. Allah ce kana baƙin ciki, ranka na ɓaci, alla yakunu mu'minina, dan ba su yi imani ba. To Allah ya ce Muhammad, ƙyale su. Akwai abubuwa da Allah yake ba Annabi, ko wanda ya ce a'a, ba shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a guda uku. Ya yi addu'a guda uku. Allah, ina roƙonka Allah, kar ka hallakar da al'ummata da yunwa. Aka ce an yi. Kar ka hallakar da al'ummata da nutsewa. Allah ce na baka. Kar ka hallakar da al'ummata da rigingimu a tsakaninsu. Allah ce Muhammadu, ƙyale ni da wannan. Wannan ban baka ba. Za su yi fitintunu da rigingimu tsakaninsu.
Har ɗa ya kashe ubansa, har la yadril qatil bima qutila wala al maqtul. Mutum ya kisan kai bai san waye kashe ba, shi bai san me yayi aka kashe shi ba. Wannan sai ya zo. Shi sa waɗannan fitintunu na ƙarshen zamani dole za su zo, sai dai kawai mu yi ta addu'a inda duk mutuwa ta riske mu, mu fatan Allah ya sa mu cika da imani. Amma kar ka yi mamaki kana tafiya baka ji, yanzu masu ɗauka wayar hannun nan, ai wani bai ji ba bai gani ba. Ka taho da wayar hannunka kana murna, gida za ka, ka yi waya, ga karan tafiya, wani ya tsare ka a hanya ya ce kawo wayar, bayan ya kawo ka ba shi ya cika ma wuƙa, ka mutu. Me kai mar? In na kai shi kotu, me ya kai, me ya maka ka kashe shi? Me zai ce me ya mar bayan ka karɓi kayansa? To duk wannan fitintunu za a yi su. Manzo Allah ya faɗa fitintunu ne ga sunan, fitina kurma bebiya makauniya. Fitina bebiya kurma makauniya, ba ta ji ba ta gani kuma ba ta magana, kuma ba ruwanta da mutumin kirki ko mutumin banza. In ta taho kauce mata. Amma mu yi addu'a Allah kada ya haɗa mu da fitinar rabuwa da imani. Wannan rigingimu na zamani, ana yunwa, ba lantarki, ba ruwa, ba abinci, ba kaza, mai sauƙi ne akan kubucewar imani. In ka rasa imanin ka, kai asarar duniya da lahira. Wannan in ka rasa wuta, ka rasa ruwa, ka rasa abinci, ka rasa adalci ga shugabanni, Allah zai baka lada na haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah zai ba masu haƙuri lada ba ƙirge. Amma imani, fitina mai tafi da imani, wannan sai mu hattara. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azab al-akhirah. Allah, Allah ka bar mu muna masu imani dan albarka Annabi Muhammad. Shi za ka cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati. Kaga shi musulmi daban, mai imani kuma daban. Allah ya mana gafara. Na'am. In nasha ko Allah ce idan mun so nunazzil alaihim.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها
خاضعين. Allah ya ce ƙyale su Muhammadu, in nasha, in mun so, nunazzil alaihim minas sama'i ayatan. Allah ce sai in sauko musu da wata aya daga sama, ko in hana su ruwan sama, ko zafin rana, musu fari. A bai kawo mana, ba mu samu corona ba. Shekara 3 baya muna karatun nan, ɗaki muka koma. Corona da an ce ƙanjamau, aka ce lasa, aka ce meye biya sunan ɗayan, aka ce Ebola, aka ce ciwon shanu, aka ce Ebola tsuntsaye, ko ba haka ba ne ne? Aka ce wane ne? Aka ce kai, aka ce kai ga wata cuta nan ma duk shugabannin duniya ma sun gaji, kowa tsoro yake ji, kowa takunkumi. Kai, masallaci ma na Juma'a a karanta sura gajera, a yi sallah da yana ɗaya naka da nasi. Kai, kar ma a haɗa sahu. Har Makan da kake gadara da Madinan da kake gadara, an raba magana a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa, kada ku saba, Allah zai saba zuciyarku. Kar ku yadda ku ba shaiɗan guri ya shiga, amma ƙara buɗawa. Kuma bature ne ya gaya ma. A'a, ba na ce maka babu tsoro, akwai. Ni ma yanzu haka a cikin mota ta akwai riga, akwai abin. Kowa ma ya sa. Ba inda ba a sa ba. An buɗe masu sai da irin wannan ƙofa. Allah kaɗai ya san kuɗin da suka yi. Sun yi kuɗi. Tun da ba cinikin makamai, to ai cinikin allura. To ai cinikin, daga nan kuma yanzu ba mu san wanda zai zo ba. Allah ya taimake mu, yau na ji ma ana cewa duk wannan takunkumin da kaza da kaza an sauke shi, haɗuwar mutane ma a haɗu. Amma da mun isa shekara 3 mu zo nan mu yi wannan zama. Ashe mu gwamnati ta waye? In nasha, Allah ce in na so sai in sauka muku da aya. Dole ku sallama. Haka aka yi. An raba ka da abokinka, in filin jirgin sama, kai jirgin sama ma an ce tsakaninka da jirgin sama kujera uku.
Ba kowa ɗaya mutum a jirgin sama. Ka'aba sai da ta kai, wallahi muna kallo a talabijin, ba mutum ɗaya mai kewayawa. Ana taiwa Ka'aba feshi. Wai Ka'aba ce za ta wanke ni ne ko ni zan wanke Ka'aba? Ka'aba ce mai wankewa ko ka za ka wanke Ka'aba? Ka'aba ce za ta wanke ka. Duk wannan feshi da ake an yi ne dai kawai shi kenan, mun ji mun gani mun baro Allah. In ni ba na kewaye Ka'aba, mala'iku suna yi. Mala'iku Allah suna kewaye ta. Duk wani mala'ika in zai zo duniya da umarnin Allah, sai ya nemi izini gurin Allah zai je ya dawafi, sai ya kewaye ɗakin Allah, sannan ya je umarnin Allah, sannan ya koma inda yake. Amma sai da ta kai Allah ya saukar da wata aya, wai wani ciwo ne corona ba a ganin sa. Mutum ga ubansa ya mutu kirikiri, ba zai iya kama uban ba, sai dai ma'aikatan asibiti da wata irin riga daban, da wani irin takunkumi daban, su za su sa babanka ko amininka ko sirikinka ko malaminka a rami, kafin ku dawo wani ma ya mutu, shi ma sai a ɗauko shi. Makabartar daban, wajen binnewar daban. Ana yi, malamai suka ce ku yi haƙuri, lokaci ne zai wuce. Ga shi ya fara wucewa. Ga Makan an koma, ga Madinan manzan Allah. Aka zo aka sa mana karan tsaye, ba aikin haji ba umra, kar kowa ba je, an hana. Rana ita shekarun jiya na dawo, an buɗe cinkoso ba adadi masallacin Annabi. Mu'jizar Annabi ta tumbatsa, mu'jizar Annabi ta tumbatsa, ta fito. Ka'aba ga ta nan, kowa ba shiga yake. Dan abin da ba a rasa ba saboda cinkoso dai ana ragewa, ana ragewa. Hajin ma za a yi ta bana albarkar Annabi Muhammad. Sai da ta kai daga ni sai malamin nan muke karatu a ofis mu biyu, ya ja basara ba kowa, a sa a talabijin mai wuta ya gani. To ya za ka yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai musiba ce. Allah ya ce in nasha nunzil alaihim min samai ayat, in mun so za mu sauka musu da aya. Wancan maganar ruwan sama, Allah ya riƙe ruwansa yadda yake so. Yanzu kuma ga ayoyi nan iri iri. Yanzu wancan wannan wancan da wancan ayat da Allah ya sauka mana, an taɓa da menene, labisa ko na Musa Samiri, yake cewa kar ka taba, kar ka taba ni. Ai abin nan ce, menene sunanta, Ebola ce, Ebola. Duk ga su nan Allah yana saukar da wannan. Aka ce tsuntsaye sun yi mura, aka dinga kashe agwagi, aka dinga kashe kaji, aka zo aka dinga kashe shanu, aka dinga kashe shanu. Kan Allah mai iko. Sauro ya huta lokacin, ba ma a feshin maganin sauran, an kuma kan dabbobi da tsuntsaye ana ta kashewa. To Allah mun tuba, Allah ka yafe mana dan alfarma Annabi Muhammad. Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu. Allah ya zama wa duniya lafiya. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau don albarka Annabi. Allah ya ji kan magabatan mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Salati ga Annabi. Akwai bayin Allah da yawa da suka aiko a yi musu addu'a a wannan makaranta. Allah ya biya musu buƙata. Ba sai mun kira sunaye ba, Allah ya faranta musu. Allah ya sa a gama lafiya. Akwai bawan Allah mijin yawa mai supermarket na Sahad, shi yake ɗaukar nauyin karatun nan ana sawa a ARTV. Akwai Dahir Mangal mai kamfanin Max Iya, yana sa wannan karatu a Katsina, sadaka ga mahaifiyarsa da mahaifansa ga baki ɗayansu. Akwai waɗansu da yawa haka. Akwai iyalan Baba Manu, sarkin yamman Gombe, ana sawa a Gombe. Akwai wasu ma talabijin da ina ganin ban san ma masu sawa ba, ana dai ta sawa ne kawai. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya faranta musu, Allah ya faranta mana. Mahaifiyata da mahaifina Allah ya ji kansu. Mahaifiyarka kai ma da mahaifanka Allah ya gafarta musu. Yayana da suka rasu Allah ya gafarta musu. Yan uwa da Allah ya wa rasuwa Allah ya yafe musu. Akwai Malam Gwani Nafi'u da yake zama a nan bayana. Gwani Nafi'u duk in za mu rufe karatu shi ke zuwa daga wannan unguwar ta Badawa. Gwani Nafi'u, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Kamar da Malam Rabi'u yake zama a nan wajen, shi kuma na Rijiyar Lemo, shi ma da Allah ya masa rasuwa Allah ya gafarta masa. Kuma Malam Sani Sambo Na babbar na abin nan Malam Sani ko na Dirbin Sambo, Malam Sani Dirbin Sambo, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama, Allah ya girmama ladansu dan albarka Annabi Muhammadu. Fatiha da Ayatul Kursi. Akwai Alhaji Salisu Sambaji, bai ji daɗi ba, Allah ya ba shi lafiya. Akwai marasa lafiya da yawa, Allah ya ba su lafiya dan albarka Annabi. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Allah ya biya mana buƙata. Wannan makaranta muna roƙon Fatiha, Allah ya biya mana buƙata. Abinda muke nufi da wannan makaranta, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Akwai makarantar mahaifina da ta mahaifiyata, Allah ya ƙara musu daraja. Akwai makaranta da na buɗe da sunan uwar gidana da Allah ya mata rasuwa kwanan nan, Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. Ba fa kuka nake ba, shaƙewa ne. Kar wani ya ce na mutu sunan matata na gani. A'a, tari zan yi. Wani ya ce kaji da ya kira matar har zai kuka, ba abin da ka kuka. Allah ya cikin magabata na, Allah ya yafe musu. Bisirul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا